Hukumomin ƙasar Chadi sun tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikin shugaban 'yan adawar ƙasar Yaya Dilo bayan wani samame da jami'an tsaro suka kai ofishin jam'iyyarsa a jiya Laraba, wanda ya jefa mazauna birnin Injamena cikin fargaba da tashin hankali. Ga dai rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Mai gabatar da ƙara na gwamnatin Chadi Umar Muhammad Kedalaye ya tabbatar da mutuwar shugaban 'yan adawar Yaya Dillo a yau Alhamis bayan artabin da aka yi a jiya. Mutuwar Dillo na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta zargi jam'iyyarsa da kai wani mummunan hari kan hukumar tsaron ƙasar, lamarin da ya musanta shi kai tsaye a jiya. Harin da aka kai kan hukumar tsaron ya zo ne bayan da aka kama wani ɗan jam'iyyarsa ta PSF tare da zarginsa da yunkurin kisan shugaban kotun kolin ƙasar. A jiya Laraba ne aka ji karar harbe-harbe a kusa da hedikwatar jam'iyyarsa da ke Injimaina, babban birnin ƙasar. Wannan na zuwa ne kwana guda da gwamnatin Chadi ta sanar da cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 6 ga watan Mayu, inda shugaba Muhammad da Dillo za su fafata da juna. Muhammad dai ya ɗare kan karagar mulkin ne bayan mutuwar mahaifinsa Idris Deby Itno, wanda ya rasa ransa a yayin fafatawa da 'yan tawaye a shekarar 2021, yayin da ya shafe kimanin shekaru 30 yana mulkin ƙasar kafin ajalinsa.
To marigayi Dilo dai ya bayyana a shafinsa na Facebook da safiyar jiya Laraba cewa sojoji sun yi masa ƙawanya tare da wasu a hedikwatar jam'iyyarsa. Yanzu haka dai ana zaman tankiya a ƙasar sakamakon harin na jiya, wanda gwamnati ta ɗora alhakin hakan kan 'yan adawa. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ƙaddamar da wani sabon tsarin sufurin jiragen ƙasa a jihar Legas, wanda a kullum za a dinga jigilar akalla fasinjoji kusan 500,000 a tsakanin Agege da Oshodi da Ikeja da Mushin da Yaba zuwa Oyingbo. To kowane tasiri wannan sabon tsarin sufurin zai yi ga dubun dubatar al'ummar jihar Legas, musamman ma na Agege? Alhaji Abubakar Aliyu na Ibi shine magatakardan sarkin Hausawan Agege kuma wakili na musamman ga sarkin Yarbawan Agege, ga abin da ya shaida mana.
Dama wannan tasha tana nan, an yi ne saboda dama asalinta saboda Hausawa ma, ba don kowa ba, saboda mu samu sauƙin kasuwanci. Shine aka yi shed, wato irin wata katuwar rumfa a wajen wannan. In ka je a lokacin za ga duka kayan Hausawa ne a cikin wani jirgin ƙasa yake ɗauka. Eh, alhamdulillah za ta yi, domin za a samu sauƙi wajen kasuwanci, wajen gosulo, kuma abin jin daɗi ne a wajen mu saboda abin da aka yi don mu kuma ya kafi don mu kuma ya sake tabbata. To kaga mu jin daɗin mu ne wannan abin da aka yi mana ya ƙara mana kwarjini da zaman lafiya da kuma ƙarin kasuwanci, ci gaban kasuwancin mu mu nan mazauna Agege da kuma a Legas gabaki ɗaya. Allah ya ƙara buɗa mana, kuma Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da alkhairi, kuma a ci gaba da amfani da wannan jirgi, kuma abu dokokinsa, kuma mu zama masu ɗa'a a cikinsa. Idan an gama za a ce lallai Bahaushe, wannan Bahaushe ne, ba ma sai an faɗa ba, saboda ɗabi'unmu masu kyau da kuma kamar yadda addininmu ya tsara.
Magatakardan sarkin Hausawan Agege Abubakar Aliyu Na'ibi kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙasar ta amince ta maida wa makwabciyarta Jamhuriyar Nijar lantarki daidai lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkumin da ta kakaba wa Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso. An ɗage takunkumin ne bayan wani babban taron ƙungiyar ECOWAS kan harkokin siyasa, zaman lafiya da tsaro a Abuja. A ranar Laraba ne tsohon shugaban Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ta ECOWAS, Janar Yakubu Gowon mai ritaya, ya buƙaci ƙungiyar ƙasashen yankin da ta ɗage duk wani takunkumin da ta kakaba wa ƙasashen, inda ta wato ya buƙaci ƙasashen uku da su janye sanarwarsu na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. To a ƙasar Ghana kuwa, 'yan ƙasar ne yake ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta dangane da dokar da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da shi, wanda ya haramta ayyukan ko auren jinsi, wato auren jinsi kenan a taƙaice. Wakilinmu daga Accra, Abdallah Shamun Bako, ya aiko mana da wannan rahoto.
Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta amince da ayyana wannan ƙudurin dokar na hani ga 'yan luwaɗi da madugo ne a sanda ta samu amincewar dukkanin mambobi 275 na Majalisar Dokokin. Wannan dokar da zai hana ayyukan luwaɗi da madugo, kana kuma da tallatar da shi da kuma gangaminsa, yayin da idan aka same ka da wannan laifin kakan iya zuwa zaman gidan kaso tsawon shekaru 5. Na tattauna da wani wanda ya buƙaci na saka sunansa, wanda yake ra'ayi a sakarwa 'yan luwaɗi da madugo mara sai abin da suke so.
Ina gan bai yi ba. Me yasa nake cewa bai yi ba?
Saboda kowa dai yana da 'yancin kanshi da ya kamata ya yi. Do akwai wasu punishment da ya ma ce an kawo, amma yanda aka ce shekara 5 da sa mutum saraka be mi ba su.
Kenan a bar kowa, a bar su sai abin da suke so, a bar 'yan luwaɗi madugo ka yi wani doka.
Kowa dai na da 'yancin kanshi, yasa da an bari dai a san yadda da yi wani abu daban dai a kawo, amma ba da wai sai da cire shi sam sam sam.
A gefe ɗaya, Abdul Fattah Ba Yusuf Ture ɗan jarida ne da ke aikinsa a gidan talabijin na ƙasa GBC.
Ina ce wannan murna nake, muna farin ciki da irin wannan al'amari. To amma ina nake da wato dan sokaci a cikin wannan al'amari shine ta ɓangaren mu manema ma'aikatan jarida, inda aka ce wato da wayanda suka taimaka wurin publicity da sauransu wurin wannan nan, su kuma sun samu shekaru 3.
Sai da halin yanzu al'ummar ƙasa baki ɗaya tare da mambobin majalisar dokokin na jira ne ratabawar hannun shugaban ƙasa domin wannan ƙudurin doka ya zama doka. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To madalla, bari mu sake koma ga batun ECOWAS, inda ƙasar Mali ta ce ba za ta magantu kan matakin ƙungiyar da ECOWAS ta yanke na janye takunkumin da aka kakaba mata tare da ƙasashen Nijar, Burkina Faso ba, bayan ta riga ta fice daga ƙungiyar. Wato jaridar Yamai da ake wallafa a jamhuriyar Nijar ta rawaito tsohon jakadan Mali a Amurka kuma ministan harkokin wajen ƙasar Abdullahi Diop na bayyana hakan ga manema labarai. Yana mai cewa babu ruwansu da wani takunkumi da aka janye musu, tunda dai ai sun fice daga ƙungiyar kafin a ɗauki wannan mataki. To a Senegal, mahukuntan ƙasar sun tabbatar da tsamo gawakin akalla 'yanci rani 24 waɗanda jiragen da ke ɗauke da su ya nutse a arewacin ƙasar jiya Laraba. 'Yanci ranin da ke kan hanyar su ta fara balaguro zuwa nahiyar ta Turai ta ruwa. Ga dai Azima Bashir ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnan lardin St. Louis, Aliya Badara Sam, da ke tabbatar da faruwar hadarin, ya ce zuwa yanzu an yi nasarar tsamo mutane 21 da ransu baya ga gawar wiki 24, duk da cewa bai bayar da cikakkun alkalman mutanen da ke cikin jirgin ba. Wasu ganau sun shaidawa AP cewa adadin 'yanci ranin da jirgin ke ɗauke da su ya zarta 300, lamarin da ke nuna cewa zuwa yanzu ana laliban akalla mutane 250. A cewar Sam, da dama daga cikin waɗanda hadarin jirgin ruwan ya ritsa da su sun yi iyo zuwa gabar ruwa tare da bazuwa cikin ƙananan ƙauyukan da ke gefen tekun, dalilin da zai bayar da matuƙar wahala a iya tantance adadin mutanen da jirgin ke ɗauke da su. Tashar jiragen ruwan jihar ta St. Louis mai yawan tabo na matsayin hanya ga tarin 'yanci ranin Senegal da ma na ƙasashen makwabta da ke kwarara zuwa Turai, lura da yadda ta haɗe da tekun Atlanta. Ko a bara akalla 'yanci rani 6,600 suka mutu akan hanyarsu ta zuwa Spain ta hanyar amfani da tekun na Atlanta.
Tanan kuma ƙasashen Kenya da Habasha sun sha alwashin ƙarfafa dangantakar da ke tsakaninsu yayin da shugaba William Ruto ke karɓar bakuncin Firaministan Habasha Abiy Ahmad a birnin Nairobi. Shugabannin biyu dai sun tattauna kan yadda Habasha za ta yi da yankin Somaliland mai ɓallewa, bayan da ƙasar ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da Somaliland ɗin a ranar 1 ga Janairu. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa kimanin mutane 10,000 zuwa 15,000 ne aka kashe a wani birni da ke yankin yammacin Darfur na ƙasar Sudan a bara, a wani rikicin ƙabilanci biyo bayan fada tsakanin dakarun RSF da sojojin da ke wato nuna goyon baya ga gwamnati. Ga dai Abdullahi Isa ɗauke da ƙarin bayani akai.
A jiya Laraba ne Amurka ta buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ɗauki matakin taimakawa don kawo ƙarshen rikici da aka kwashe kusan shekara guda ana fuskanta a Sudan tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun sa kai na RSF. Amurka ta ce ɓangarorin da ke faɗa da juna sun aikata laifukan yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane miliyan 25, rabin al'ummar ƙasar Sudan, na buƙatar agaji, yayin da wasu miliyan 8 suka tsere da gidajensu sabili da yunwa da wasu tarin matsaloli. A cikin wata sanarwa da ta fitar, jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Linda Thomas Greenfield, ta shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa a bayyane yake cewa wannan lamari ne na gaugawa, musamman samar da zaman lafiya da tsaro a ƙarshen kulawar kwamitin sulhu. Jami'ar ta ƙarasa da cewa dole ne majalisar ta ɗauki matakin gaugawa don rage wahalhalu da mutane ke fuskanta da hukunta masu aikata laifuka da kuma kawo ƙarshen rikicin Sudan. Lokaci ya ƙure ba tare da bayyana matakin da majalisar mai wakilai 15 ya kamata ta ɗauka ba.
Dakarun wanzar da zaman lafiya na MONUSCO daga Pakistan sun rufe sansaninsu na Kamanyola da ke gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Shugaban tawagar wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar ta Congo ya halarci bikin rufe sansanin, wanda aka samar da tushen wannan shiri na MONUSCO a shekarar 2005.
Rundunar 'yan sandan Congo daga yanzu ita ke da alhakin tabbatar da tsaro a wannan yanki. To nan kuma 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan jihadi ne sun halaka sojojin Mali da dama a wani kazamin hari da suka kai wa sansanin su da ke arewacin Bamako. Ga dai Ismail Karatu Abdullahi ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan ta'addan sun kaddamar da hari kan dakarun ne a sansanin su da ke garin Kwala kusa da garin Murdiya mai nisan kusan kilomita 300 daga babban birnin ƙasar Bamako. Majiyoyi daga kusa da matsugunin sojojin sun ce 'yan ta'addan waɗanda suka yi wa sansanin ƙawanya su sama da 100 sun fara ne da tada bumabumai kafin daga bisani suka buɗe wuta. Rundunar sojin Mali ta tabbatar da hari kan dakarun nata, sai dai bata bayyana irin ta'adi da 'yan ta'addan suka yi a harin ba. A shekarar 2022 ne gwamnatin mulkin sojin Mali ta kori sojojin Faransa da ke zaman yakar mayaƙan 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi, a daidai lokacin da alaka ta yi tsami a tsakaninsu biyo bayan yin juyin mulki a 2021.
Don gaishe da Karatu Abdullahi. Akalla Falasɗinawa 104 ne suka mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai kan tarin masu jiran karɓar tallafi a kudu maso yammacin zirin Gaza. Wannan hari na zuwa ne daidai lokacin da al'ummar yankin ke fama da tsananin yunwa. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Ma'aikatar harkokin wajen Falasɗinu ta ce harin ya raunata wasu mutane sama da 250. Harin da ma'aikatar ta kwatanta da kisan ƙare dangi ya faru ne daidai lokacin da tarin galabaitattun mutane ke jiran tsammanin tallafin abinci. Nan take kuma sojojin na Isra'ila suka buɗe musu wuta. Dubban mutanen sun taru ne akan babbar hanyar Al-Rashid inda suke jiran isar wata babbar mota ɗauke da garin fulawa kamar yadda jita-jita ke yawo. Fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta sun nuna yadda gawarwaki ke yashe kan titi, lamarin da ke nuna cewa ba shakka adadin matattun ka iya karuwa. Wasu ganau sun shaidawa manema labarai cewa bayan da sojojin na Isra'ila suka buɗe wuta, sai kuma suka yi amfani da motocinsu suka riƙa bi ta kan sauran waɗanda ke da rai, suka ƙarasa hallaka su ta hanyar markaɗe su da tankar yaƙi. Guda daga cikin daraktocin babban asibitin Alshifa ya tabbatar da cewa zuwa yanzu sun karɓi gawarwakin mutane 50 a hukumance.
To dama hukumomin lafiya a Gaza sun ce lugudan wutar da Isra'ila ta kai kan mutanen da ke jiran agaji harin kwantan bauna ne da aka shirya musu, abin da ya haifar da Allah wadai daga ƙasar wato Masar, inda shi ma ofishin firaministan ƙasar wato Mahmud Abbas ya Allah wadai da mummunan kisan kiyashin da sojin Isra'ila suka yi. To bari mu je Amurka, inda wani alkali a jihar Illinois ya hana tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na jam'iyyar Republican shiga zaɓen fidda gwani na jihar saboda karya dokar da magoya bayansa suka yi a shekarar 2021. Ga dai Usman Tinau ɗauke da karin bayani.
A Amurka, wani alkalin kotun gunduma ya goyi bayan masu jefa ƙuri'a a Illinois waɗanda suka ce ya kamata a kori tsohon shugaban ƙasa daga zaɓen fidda gwani a jihar da babban zaɓen ƙasar a watan Nuwamba saboda karya dokar hana tayar da ƙayar baya na kundin tsarin mulkin ƙasar. A ranar 6 ga watan Janairu na shekara ta 2020 ne wasu magoya bayan shugaba Trump suka tayar da ƙayar baya a fadar shugaban ƙasa, sai dai Trump ya ɗaukaka ƙara. Watakila kotun kolin Amurka za ta yanke hukuncin ƙarshe na wannan shari'a bayan ta saurari hujjojin da suka shafi cancanta zaɓen Trump. Ƙungiyar masu fafutuka da 'yancin magana da ta jagoranci yunkurin hana cancantar shiga zaɓen ta yaba da hukuncin a matsayin nasara mai tarihi. Mai magana da yawun yaƙin neman zaɓen Trump wanda ke kan gaba a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican ya ce wannan hukuncin ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan da jihar Colorado da Maine suka cire sunan Trump daga ƙuri'ar jihohinsu bayan da suka yanke hukuncin cewa bai cincinta ba ƙarƙashin sashe na 3 na kundin tsarin mulkin ƙasar.
To a gaishe da Usman Tunau. Bari kuma je ga wato ƙasar Rasha, inda shugaba Vladimir Putin ya shaida wa ƙasashen yammacin duniya cewa za su iya haifar da yaƙin nukiliya idan suka tura dakaru zuwa Ukraine, yana mai gargaɗin cewa gwamnatin Moscow na da makaman da za ta kai hari a ƙasashen yamma. To lokaci ne na labarin wasanni. Kai tsaye muna tare da Nura Ado Suleiman. Jamuje.
To Shamsiya Haruna, bari mu fara daga wato Saudiya, inda hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta dakatar da Cristiano Ronaldo daga buga wasa guda gami da yanka masa biyan tarar riyal 30,000, kwatankwacin dala 8,000. A wannan hukunci ya hau kan Ronaldo ne sakamakon wani salon tsokana da ya nuna ta hanyar riƙa nuna gabansa a lokacin da yake mayar da martani ga masu ihun kiran sunan babban abokin gasarsa, wato Lionel Messi kenan, a lokacin da suke taka wato tsaka da karawa tsakanin kungiyarsa ta Al Nassr da kuma Al Shabab a wasan da suka tashi 3-2, su Al Nassr ɗin su suka samu nasara.
Ai ka san tun komawa shi wannan ƙungiya ba laifi tana taɓukawa.
Tana taɓukawa. To wannan dai ba shine karo na farko da Ronaldo ke fuskantar tsokana daga magoya bayan wasu ƙungiyoyin ƙwallon kafar Saudiya ba, waɗanda a lokuta da dama kan yi masa ihun sunan Messi, musamman ma koda kuwa ba su suke samun galaba akan ƙungiyar Al Nassr ba, dan dai su ƙona masa yau yawa. Wato kawai kin san ko shi kocin Al Hilal, wanda su suke gaban su Ronaldo yanzu haka a matsayin na farko, yakan ce in sun isa su shiga gasar ta, su buga gasar ta Saudiya ba tare da Ronaldo ba, domin shine dama ta
To ai sun siyo shi dan ya musu bal ne.
To shine dai To idan muka je Italiya kuma, hukumar da ke sa ido kan daƙile shan ƙwayoyin ƙarin kuzari a tsakanin 'yan wasa ta ƙasar ta yanke hukuncin dakatar da fitaccen ɗan wasan ƙungiyar Juventus kuma Bafaranshe Paul Pogba daga buga wasanni.
ba dan ya zauna a benci ba.